Ƙanin Mijina, littafi na biyu, littafin Maman Shirin. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana, to za mu ci gaba. Ta miƙe kai tsaye ta yi ɗakin su, ta je ta kwanta. Ikon Allah kenan, ita wallahi ko a dacen abin da ya sanya ta abin da ya sa ta sanya shi cikin ranta, wallahi ba saboda komai bane, tana jin wasu abu game da shi, amma yanzu abin da ya sa ba ta son shi saboda ba ta son auren zumunci, kuma ba shi ne ba ta so ba, don auren wahala ne a faɗarta. Ita ta iya ta yi rantsuwa ba za ta auri mai kuɗi ba kamar yadda mafi akasarin 'yan uwanta suke yi. Din ya ji haushin kansa ba kaɗan ba sosai da ya ce ba zai bayyana soyayyar da yake yi wa Zuhura ba, amma a yanzu abin ya ci tura saboda yadda ya ga tana rawar kafa da Jafar. Ya yi aniyar sanar da ita ta rabu da Jafar, zai rabu da ita. Sai ya ga haka ba zai yiwu ba, idan ya ce zai tilasta Zuhura za ta rena shi. Ya ci alwashin samunta ne su yi magana saboda shi kaɗai san yadda yake son Zuhura a zuciyarsa. Misalin ƙarfe 4:30 sun fito kwalliya suka ci. Yana tsaye a babban falon gida. Zuhura kuwa ta yi kyau sosai, sanye take da shadda yar ubansu, doguwar riga ne an yi aikin sama, ta sanya takalmi wadda ya dace da shaddarta da kuma handbag ɗinta, komai dai nata yayi matching. Anti Amarya ta ce, "A'a, ina zuwa haka ne?" Samira ta ce, "Anti, shine ko gayya babu, sai dai kawai mu gani ana yi ana kashe kala." Din ya watsa mata harara, babu shiri ta za baki ta shiru ta bar falon. Hajiya Bilkisu ta ce, "Ina za ku?" Ya ce, "Babba ne ya ce na kai ta shopping. Akwai wani abin nan abin da ba ku da shi ne a taho muku da shi?" Ta ce, "A'a, ya dai mu ce a dawo lafiya." Suka kai kofan bakin fita, suna zuwa wata mota, motar babba suka shiga. Ita kanta Zuhura bata taɓa hawa wannan motan ba saboda sai babba za shi fita can wani waje na daban yake zuwa. Ita ta zauna a mazaunin direba ta ja suka fice. Zuciyar Din cike take da farin ciki mara misaltuwa don jin sa yake tamkar sabon ango daren farko, auren farko kuma. Ta juyo ta dube shi, "Ya Din, ina muka nufa?" Ya ce, "Ina kike so ki je ki shopping ɗin ki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ko ina muka je ya mini." Ya ce, "To yanzu dai mu je gidan Abba." Ta ɗan noke, "Ni fa yadin ba na son zuwa gidan." Ya ce, "Yawwa, dama ina so in tambaye ki saboda me?" Ta ɗan gimtsa fuska ta ce, "Ba komai." Ce, "Sai na faɗa masa wallahi." Ta ce, "Ni fa haka kawai ba na son zuwa, don Allah kada ka faɗa wa Abba, kaga ba zai ji daɗi ba." Ta ɗauke kan motar zuwa hanyar gidan, suna tafi abin sha'awa suna hira har suka isa gate ɗin. Sun isa motor park na gidan, sun yi parking, sai ga Abba ma daidai lokacin ya iso. Ganin Din ne ya sa Abba ko ƙofar motar sama bai rufe ba, ya taho gare su yana faɗin, "Shi kuma shi ne na ganka haka?" Ya fashe da dariya. "To ya za a yi?" Husna ta rufe musu motar yayin da Zuhura ta fito suna murmushi. Lokaci ɗaya kuwa Husna na faɗin, "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, mu ƙarisa ciki." Zuhura ta ce, "Oh, ki ce mun kusa dukan gurbi mana." Ta yi murmushi, "Ai Lubna tana nan, mu je can ki ganta, tana nan gurin Hajiya kakarmu. Jiya ta dawo daga Indiya, an mata aikin idonta." "Allah sarki, da fatan dai aikin ya yi kyau." Ta ce, "An yi sa'a ƙwarai, aiki ya yi kyau." Suka karisa, yan biyu suka kwaso da gudu suna "Oyoyo Abba, oyoyo Umma, oyoyo Abba." Yaran nan suna da kyau ƙwarai da gaske. Zuhura kuwa sarkin son yara, ta rungume su, suka dube ta gaba ɗaya sama da ƙasa, ba su santa ba. Ta ce, "Sunana Anti Zuhura." Suka dubi juna. Alhussein ya ce, "Haba Alhassan, ka santa?" Cikin muryar yara suke magana. Ya ce, "Ina, a'a, ni ban canta ba. Uncle Shirim ya ce mu daina kula wadda ba mu sani ba, ba ruwanmu." Suka gudu daga wajenta suka nufi ummansu, ta rungume su ta ce, "Ina Firdausi da Abbakar?" Suka ce, "Uncle Sudes ya fita da su a kan lifan ɗinsa, sun tafi yawo, za su so sweet." Ta gyaɗa kai ta ce, "Kun gaida anti?" Suka kalli juna, "Ai ba mu santa ba." Ta ɗan sha kunu ta murtuƙe ta ce, "Sai kun santa za ku gaishe ta dan gidanku. Kai umma, ke baki sani ba, ai gaida wadda baka sani ba, kana gaida shi sai ya tafi da kai." Ya shafi kansa ya ce, "Gashi kuwa kai na je tsada." Zuhura da Husna suka fashe da dariya yayin da Alhassan ya ce, "Ta aina waje fi tsada ma." Ta dube su ta ce, "To maza ku je ku ce da momi na dawo." Suka fita da gudu, daidai lokacin ne suka isa falon. Husna ta iya saukar baki, nan da nan ta cika musu waje da snack snack iri-iri da lemo. Lubna ta shigo suka gaisa, ta ce, "Odin, yaushe rabonka daga gidan nan?" In In kar ma na yi da ba dan kar na yi ƙarya ba ma, tun ranar dinan bikin mu rabonka daga gidan nan. Ya ce na kalle ko amma ba na samun ki. Sun ɗan jima suna hira, daga ƙarshe suka yi musu sallama suka fito. Wannan karon dai ɗin shi ke jan motar. Suka isa Jiffatu Store, suka shiga suka yi sayayya sosai, don har 'yan uwanta sai da ta sayo wa kowace man shafawa ya biya suka fito. Daf magariba ya yi fakin ɗin motar, ta yunkura da niyyar za ta fita, ya sanya security ya ce baki ji ba. Ta juyo ta dube shi, ya ce ina son mu yi wata magana da ke. Ta gyara zamanta ta dube shi, tana mai da duk wani al'amuranta ga yadin da muhimmanci, saboda shi mutum ne mai tsanani da zuhudu, ya haɗa halayya na adalin mutum. Daga ganin tsarinsa da takunsa ka san mutum ne wanda ya san kansa, ya san darajar duk wani ɗan adam. Ta nutsu sosai, suka kalli juna na 'yan saƙonni, ta ce ya ɗin, ina jin ka. Ya saki murmushi mai ƙayatarwa wadda yake daɗa masa kyau. Zuhura, lokaci yayi da ya kamata mu daina zolayar junanmu, lokaci yayi da za mu fito fili mu nuna wa iyayenmu mun aminta da junanmu. Tsoro, firgita, razana, tashin hankali, damuwa, matsala duk ta shige su lokaci ɗaya. Din ya dube ta sosai, ya zuba mata ido yana duban sakewar da ta yin nan. Ya ce Zuhura, tsakaninmu da ke babu rufi, Allah kaɗai Allah ya sani. Tun ina ƙarami, tun ban san menene so ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa min sanki da ƙaunarki a zuciyata wadda babu mahalukin da bai san haka ba a cikin gidan nan namu. Babba ne ya tambaye ni ra'ayina akan ki, nace ba mu gama magana da ke ba, dole ne sai mun gama. To Zuhura, menene ra'ayinki a kaina? Ki fito fili ki sanar da ni gaskiya a kaina. Soyayya gaskiya ce, dan na jima ina son ki, ina son fidda ke daga zuciyata, amma abin ya gagara. Ta yi shiru tana kallon sa, can ta sunkuyar da kai da sanyin jiki cikin motar. Duk da sanyin AC da ke motar nan, amma Zuhura gumi take haɗa. Ita kanta ba za ta iya duban idon yadin da duk tsaurin idon ta da rashin kunyan da ta ce ba ta son sa ba, gaskiya ba za ta iya ba. Ita kam ko za a kashe ta ba za ta yi auren zumunci ba, don ba ta ga amfanin sa ba, kuma ba za ta iya ce ba ta son sa ba. Lallai kam ina za ta kai son da take yi wa Jafar kuma taɓi, wallahi ita ba za ta taɓa yarda da auren yadin ba. Ya dube ta yace baki ce komai ba, ta kasa koda tare ne, shikenan ki je ki tunani, ki yi shawara, ina jin ra'ayinki, dan ni dan uwanki ne, ina son ki dawoma cikin farin ciki, ba zan so ki shiga damuwa ba. Ya buɗe mata mota, hawaye yana zuba daga idanunta kawai ta je, saboda ta sani ta ɗauko wa kanta dala babu gammo, kuma ta sani sarai mahaifiyar yadin ita ce star a cikin matan gidan nan, haka ɗin ma shine star a cikin ya'ya, kowa ya gani ya san da haka. Haka ta shiga gida jiki a sabule tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Allah ya taimake ta babu kowa a falo, duk sun shiga yin sallah. Ta shige ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala, ita ma ta fito ta bi sallar jam'i, raka'a ɗaya ta samu ma ta idar. Tana dawowa falo ta shiga ta gaida Hajiya, ta ce sun dawo. Ta ce to sannunku da dawowa. Sumayya ta tana ɓoye ta ce oyoyo Zuhura, me kika kawo mana? Sai na yi muku tsaraba, sai ku je ku duba, ai kowa ya san nasa. Suka miƙe suna faɗin sai matar yaya ɗin, sai matar yaya ɗin, Allah ya bar ku tare, Allah ya bar ku tare. Lallai kam ba amin ba, ba amin ba, abin da take faɗa a zuciyarta kenan, saboda ƙuna da zafi da yake mata ta kasa ma bacci saboda maganganun yadin da yake mata yawo a tsakiyar kanta. Ji take tamkar a yanzu yadin ɗin yake faɗa mata maganganun. To yanzu menene abin yi? Ya zama dole ne ta taka wa abin nan birki tun kan ya kai kunnen babba. A hankali ta miƙe ta je ta ɗauro alwala, ta yi raka'a biyu. Addu'a ta ɗaya ita ce Allah ya ba ta Jafar ta kowane hali ne, domin ita ji take Jafar shine rayuwarta. Ita tana ji za ta iya ɓatawa da kowa don farantawa Jafar. Ita kam addu'ar ta Allah ya mallaka mata Jafar kawai. Da safe ma har da azumi ta tashi da shi domin akan buƙatar nan Allah ya bata Jafar. Ta fito daga lecture ita da Basira. Basira ta ce Zuhura, wai me ke damun ki ne naga kin rage walwalan nan naki? Ta ce ba wani abu bane, kin san rayuwa kawai sai a hankali. Ta dubi Basira ta ci gaba da cewa wai watanni nawa ne rage mana mu gama makarantar nan? Ta ce wata 3 mana. Ta ɗan gimtsa fuska ta ce kin sani Basira, ina da damuwa.
Ta ce, "Ni na sani Zuhura, ina ganin ki na gane kina da damuwa, to menene matsalar ki?" Ta kama hannun Basira ta ce, "Zo mu je mu yi magana a hanya." Sun taho sun ɗau hanya suka haɗu da Jafar. Yayi matuƙar kyau, sanye yake da farar shadda, takalman nan nasa fari ne san yayi wani sanyi ya zirci zuciyar Zuhura. Ta murmusa, shi ma ya mayar mata da martani. Ta ce, "Ina zuwa." Ya ce, "Zan tafi gida ne." Ta bar Basira ta isa. "Ina zuwa kenan?" Ya ce, "Zan tafi gida ne." Ta ce, "To mu je na aje ka mana." "A'a, ki je abin kin ga dan ina ganin wani abokina ne." Ta kalle shi ta ɗan ɓata rai ta ce, "Wai me yasa kake mini haka ne? Duk sanda na ce zan ajiye ka sai ka ki amincewa, saboda me kake min haka? Gaskiya bana jin daɗi, haushi nake ji." Baya son ɓacin ranta ko kaɗan, ya ɗan birbirce ce, "Sorry my love, to ki yi haƙuri mu je." Suka jera gwanin sha'awa, ita kanta Basira ta ji sun burge ta ba kaɗan ba. Ita take jan motarta, yana gefenta, Basira na baya. Ta dube shi ta ce, "Ya inna?" "Ayya, inna ba ta nan ma ai, ta je can garin mu Garko. Dama ko yan can ne?" Ya ce, "Eh, ban taɓa gaya miki ba ko?" Ta dube shi ta ce, "Wai me yasa baka son kawo mini ziyara ne?" Gabansa ne ya faɗi, ya dube ta a nitse ya ce, "Ina ganin daraja ta ba ta kayyata ki ba. Kin san Hausawa sun ce kowace ƙwarya da abokin burminta." Ta ɗan juyo ta dube shi yayin da ta mai da hankalinta kan tuƙin da take yi, ta yi murmushi kawai ta ce, "Jafar, in tambaye ka mana. Ina fatan za ka bani amsa tsakaninka da Allah." Ya ce, "Insha Allahu." Ta ce, "Wa ya halicce ka?" Ya ce, "Allah mana." "To wa ya halicci mawadaci da kuma matalauci?" Ya ce, "Allah." "Kana da yaƙinin za ka kai gobe?" Ce, "A'a." "Ka san me za ka zama gobe?" "Ban sani ba." Ta murmusa sannan ta ci gaba da cewa, "Jafar, kana so na?" Ya rinƙa murmushi, ya fidda murmushin da ya fidda asalin kyawunsa. "Zuhura, wannan wace irin tambaya ce? Amsa kawai nake buƙata daga gare ka." Ce, "Zuhura, ina son ki son da ba zan iya misaltawa ba, domin ni kaina ina jin tsoron yadda nake son ki. Ina miki mugun so, son ki ya mini mugun kamo, ba zan iya gaya miki adadin so da ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata ba." Ta ce, "To idan har kana so na, kana ƙaunata yadda kake faɗa, wani buri kake da shi a kaina?" Ya ce, "A ke ma kin san burina ba zai wuce mu zamo ma'aurata ba ta yadda za mu rayu a inuwa ɗaya." Ta ce, "To ta wace hanya ya kamata ka bi domin burinmu ya cika?" "Hanyar ita ce mu roƙi Allah. Ka roƙi Allah ya bani kai, ni ma in roƙi Allah ya bani kai. Sai ya mallaka mana junanmu, dan na san babu mai mallaka mana kowa, mai mallaka mana juna sai Allah." Good, ta faɗi haka. "To ina so ka rinƙa zuwa gidanmu zance, sannan kuma ka roƙi Allah domin shi zai mallaka maka komai na rayuwa." Daidai lokacin ne ta iso ƙofar gidansu ta tsaya. Sun jima suna hiransu, kai sun ma manta da wata halitta wai ita Basira. Sun jima sannan ya fita ya ce ta yi jiransa, jibi zai zo saboda zai tafi Garko shi da ƙaninsa. Yana fita ta ɗan juyo ta dubi Basira ta ce, "Ya aka yi ne ƙawalliyar roman zaɓa? Ai sai ki dawo gaba." Ta ce, "A'a, bar ni a nan kawai, na fi jin daɗin zama a nan." Ta ce, "Wallahi baki isa in zama direban ki ba, in za ki dawo ki dawo kawai." Basira ta tashi ba yadda za ta yi ta dawo gaba. Ta ce, "Sai da Jafar ya tafi za ki tuno da ni?" Ta ce, "No ƙawata, ba za ki gane ba ne, kar ki damu, kar ki ga na yi haka, wallahi kin san ina son Jafar ne fiye da yadda nake son kaina, ba zan iya ƙayyade ƙaunar Jafar a cikin zuciyata ba." Basira ta kalle ta, ta kasa furta mata komai a gare ta don ji ta kamar ta rufe ta da shegen duka. Babu wacce ta ƙara yi wa wata magana daga cikin har suka isa gida. Su Zuhura sun isa, suna fitowa yana farfajiyar gidan yana shafa wayo Allah, yana ta Safa da Marwa don ya hango lokacin da Jafar ya shiga motar kafin ya ƙariso sun tafi. Ya yi mamakin daɗewar da suka yi bata zo gida ba. To ina suka je? Ganin su tare da Basira ne ya ɗan rage jin zafinsa. Basira ta ƙarisa inda yake ta ce. Basira ta ƙariso inda yake ta ce, "Yadin, barka da hutawa." Ya dube ta ce, "Ina son magana da ke." Ita kuwa Zuhura ganin sa a haka ne ya sa ta rashin jin daɗi, don Allah ya sani tana son sa, tana so ta gan shi cikin walwala da farin ciki. A yanzu ta kalli ƙwayar idonsa ta gano zallan ɓacin rai, gaban ta ya ba da wani irin ras ras, ta ja ta tsaya. Ya dube ta ce, da ke? Ta ce, "Lafiya yadin?" "A'a, in tsaya ina ji ai." "To ka ci gaba da magana mana." "To ai ba da ke zan yi magana ba, sai ki je, ban neme ki ba, ki je abinki."
Ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta juya, zuciyarta na suya, kai tsaye ɗakin su ta nufa. Basira ta yi tsuru tsuru ta ce, yadin.